Wannan kuma na tambaya ya ce me matsayin shugabannin da suke ake ba su amanar kuɗin jama'a su ɗiba su yi ta amfani da shi ba ta hanyar da ta dace ba?
'Yan wuta ne, 'yan wuta ne mana. Domin idan ka ci dukiyan Allah, ko kuma misali a ce ka yi wani laifi tsakaninka da Allah, Allah yana iya gafarta maka. To amma dukiyan al'umma Allah bai gafarta sai in talakawa sun gafarta. To talakawan ka san ma adadin su balle ka nemi gafaran su? Wasu sun mutu, wasu yau za a haife su, wasu gobe da haife su, suna da haƙƙi. Wasu ma kurame ne, wasu makafi ne, ba sa ganin ka, ka cuce su. Haka wannan dan wuta ne. Duk wanda yake ɗiban dukiyar al'umma yake biyan bukatan personal issue nasa, personal problem ɗin, sai amfani da dukiyar al'umma, dan wuta ne. Sai sa wata rana da aka je wurin yaƙi, manzala sallallahu alaihi wasallama ya nuna wani ya ce dan wuta ne. Ashe ma dan gidansa ne, yaron gidan manzon Allah ne. Wajen jihadi fa da aka bincika sai aka samu ina ya ɗebi dukiyan al'umma, silin abin nan ne ma, igiyan takalmi ne ya ɓoye na al'umma. Manzo Allah ya ce yana wuta, yana wuta. Saboda ai Allah bai gafarta haƙƙin mutane. Awa a haƙƙin Allah na sai kan yafi, amma na mutane ba sai mutum ya yafe. Saboda haka mai ɗiban dukiyan al'umma dan wuta ne. Yawa yawa, waɗansu suna ta ɗiban dukiyan al'umma da cebur, da shebur suke ɗiba kamar yashi, haka suke ɗiba suna haka. Ka san ce lebur in ya kafta sai haka, haka suke ta ɗiban dukiyan al'umma, in ya kafta sai haka. Kamar irin yan katafila zan loda ɗin ne, masu lodin ɗin haka, sari loda, yan sari loda. To sari loda suke da dukiyan al'umma, sari loda. Suna ta kashe dukiyar al'umma da tafiye-tafiyen su ne, mene mene, komai a dukiyar al'umma suke. Yawa, su sayi motoci su yi ta kyauta da su, karuwai ne, 'yan daudu ne, makaɗa ne, mawaƙa ne, su duk haka ake ɗiban dukiyar al'umma ake ba su. Wallahi karuwai, 'yan daudu, yawa, kaskantun al'umma ga su ake ba su dukiyar al'umma, saboda ba nasu ba ne, ba nasu ba ne, ba nasu ba ne. Na'am. Ya amma kana taimaka ɗiba ko wutan zaka tafi dai da ka tafi. Ya dai wani wayo ba shi yake ɗiba amma yana taimaka, wato kai sakatare ne ko wutan zaka tafi, da ka tafi, zaka tafi. Yawa, wai ba shi yake ɗiba ba, amma kuma kai sakatare na ne ko ka san ina ɗiba ko kana sa hannu ko? A da ka faɗa, da ka faɗa. Eh, kaji ba na'am. Eh, eh, eh. Wannan siyasa, eh, bake da addini. Eh, eh, ƙarshen sa. A ga ma hadisin da yake cewa ga mutum aiki ne aljanna ya ƙarshe da aikin yan wuta. To shi kinta tunda ya shirya maka ta riga ta kare. Alaikum salam. Anta bismillah. Eh, yayi sata ya kafa kamfani, kamfanin a aiki kan wannan kuma ai gumin ka da baka, ina ruwanka? Ha, yayi sata ya kafa kamfani, kai kana anin din wahalan ka ne a biya ka, ba ruwanka kai wannan. Ai yanzu aiki ai halatta kai a kamfani na wanda ba musulmi ba, ko ba gane ba ne? Matukan dai ba ainihin biriwuri ba ne, ba kamfanin giya ba ne, ba abun da ya haramta ba. In dai abun bai haramta ba yayi kamfani, zaka yi aiki a wurin ka, kuɗin gumin ka ne ai. Shi satan da ya saka a wuri shine da tambaye shi, kai bai shafe ka ba. Yawa, yi bai shafe ka ba, ba ruwanka. Yawa,